Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A zaɓen da ya gabata na shekara ta 2023, mun bayar da ƙuri'unmu, lokutanmu, dukiyoyinmu, kai har rayukanmu domin wannan gwamnati na Kwankwasiyya take mulki a yanzu haka a Kano. Sannan hatta lokacin da federal government ƙarƙashin mulkin Tinubu da APC suke shirin ƙwace wannan kujera ta hanyar amfani da kotu, muna cikin waɗanda muka tsaya da addu'o'i domin nasara ta tabbata. To bayan duk waɗannan abubuwa sun faru, wannan gwamnati ta Kwankwasiyya me ta saka mana da shi? Butulci da ƙin sauraron mu da ma ƙin biyan buƙatunmu. To amma me ya jawo haka? Dalilin da ya jawo wannan wulaƙanci da wannan butulci na wannan gwamnati da ta yi mana mu Muhammadawa a Kano shine rashin bin ingantaccen tsari na siyasa da kuma sharaɗi kafin mu zaɓe su, shi ya kawo mana wannan abu. Kuma hakan ya faru ne ba wai don ba mu da wani tsari ingantacce ba, a'a, Injiniya Ibrahim Abdullahi ya fitar mana da tsari da za mu bi wanda za a dama da mu a cikin wannan siyasa, sannan kuma za mu tabbatar da an yi gaskiya a shari'ar malaminmu, sannan kuma za mu kare kanmu daga cin mutuncin marasa mutunci waɗanda suke amfani da siyasa domin cin mutuncinmu. To amma me yasa wannan tsari bai tasiri ba? Saboda waɗansu a cikinmu suna ganin ba sai an bi wani muhimmin tsari ba domin mu cimma manufarmu. Aka yi watsi da wannan tsari. To yanzu ga abin da ya kai mu, muna nan har yanzu a gidan jiya. To ba za mu gaza ba, ba za kuma mu daina ba. Muna har yanzu muna nan muna kira ga Muhammadawa na Kano cewa a zauna dai cikin shiri, sannan kuma Muhammadawa su san kawunansu a matsayi na unguwanni har zuwa ƙaramar hukuma. Bana ma akwai tsare-tsare da za a fitar da shirye-shirye wanda in Allah ya yarda za mu samu nasara a wannan fafutuka da wannan yaƙi da muke yi. Sannan ba za mu ƙara maimaita makauniyar siyasa da muka yi a bara ba. Kowa dai ya ga abin da ya faru. Ba buƙatar na maimaita mana abubuwan da suka faru da abubuwan da wannan gwamnati na Kwankwasiyya ta yi mana. Allah ya dafa mana bisa wannan fafutuka namu, albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.